Dauda Kahutu Rarara ya sake ɓaro ta. Yayin da batun zanga-zangar da ake shirin gudanarwa ya ƙici ya cinyewa, a ɓangaren malaman addinin Musulunci sun isar da sakonninsu wa shugabanni domin yin abin da ya dace. Wannan zance kuwa ya fito ne ta bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, inda yake cewa mun sauke nauyi. Mun je mun gaya wa shugabanni abin da ya kamata su yi. Daga ciki lallai su zauna da matasa kuma su ji damuwarsu, su ɗauki matakin gaggawa kuma na gaskiya wanda zai fara aiki nan take. Kuma mun gaya wa matasa abin da ya kamata su yi. Idan wani abu ya faru, to ɗayan biyu ne ya faru: ko dai shugabanni ba su yi abin da ya kamata ba, ko kuma matasa ba su yi ba. Allah ya kyauta, ya kawo mana mafita. Duk dai akan batun zanga-zanga, Dauda Kahutu Rarara ya sake ɓarota, inda ya ce butulci ne kawai zai sa ɗan arewa yi wa shugaban ƙasa Tinubu zanga-zanga. Kwanaki kaɗan da suka wuce, da ƙyar Rararan ya samu ya fitar da mahaifiyarsa daga hannun 'yan bindiga wanda suke garkuwa da ita. Wannan kalamai da ya na yanzu ya tunzura mutane, inda wasu suka riƙa cewa to Allah shi ƙara maimaita abin da ya faru.
Me yasa ba ka so a nuna wannan?
Ba na so in maimaita wannan maganar. Wata maganar zanga-zanga duk ba ta dame ni ba, saboda na san wannan zanga-zangar, wanda zanga-zangar da an kasa gane waye shugabanta, waye zai shugabance ta. Ka gane, wannan ba magana ina ma magana nan. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo da autonomy hannun talakawa, ma'ana hannun ciyamomi da kamsiloli. Zanga-zanga aka masa? Zanga-zanga aka yi masa ya ce a buɗe boda kuma a cire haraji? Zanga-zanga aka mai ya ce me aka ce ya ƙirƙiri ministry wadda ta shafi arewa kawai, tunda an ce noma da kiwo.
Noma da kiwo.
Yauwa, zanga-zanga aka yi masa kuma me aka ce ya bada Northwest, wannan kwamishinan na Northwest.
Hukumar raya Arewa maso yamma.
Yawa. Hukumar raya arewa maso ba zanga-zanga ba ce. Babu ka ce wai zaka mutum zanga-zanga yanzu butulci ne.
Amma kamar talaka cewa kawai su ba sa fahimtar wani yare in ba na cire tallafin mai ba.
Amma abin da
Ba ka ganin cewa wannan tallafin da aka cire kawai shi ya kamata a dawo da shi?
Bana me ake cewa ni wannan me ake cewa wannan maganar tallafin man nan, na faɗa, na faɗa, ka bar ina ko laifin ku ne sharfaɗi, ku ne ba ku faɗa. Na rantse da ubangijin da ya halicce ni, Buhari ne ya ci tallafin mai, ba Tinubu bane. Amma tallafin mai ya zama dole ne a cire shi.